Rayuwa, soyayya. Wani lokaci tana da zafi.
Ina da mata amma zuciya ɗaya. Yaya zan raba ta ba tare da ciwo ba? Kowa na buƙatar soyayya ta gaskiya, amma gaskiya tana kawo rikici a gida.
Ɗaya na kuka, tana neman kulawa. Ɗayar na jin kamar an manta da ita. Na shiga rudani tsakanin zuciyoyi biyu. Ban san wace hanya zan bi ba.
Na sani na ɗauki alkawari.
Zan kula da su ba tare da wariya ba.
Amma zuciya ba ta bin doka.
Wani lokacin tana zabar guda ɗaya. Zuciya ba ta rabuwa, ko da kana da mata fiye da ɗaya. Idan ka ba ɗaya kulawa sosai, ɗayar zuciya za ta ji zafi sosai.
Rayuwa ba sauƙi ba ce.
Soyayya tana da nauyi a kai.
Allah ka bani ikon adalci, kar zuciyoyi su tarwatse hannuna.
Gida ya zama kamar filin fada. Kalaman juna sun koma rauni. Kishi ya shiga tsakaninsu. Soyayya ta fara dusashewa a hankali.
Ina son su duka babu karya, amma yadda nake nuna shi ne matsala. Idan na zauna da ɗaya sai ta yi farin ciki, ɗayar kuma zuciyarta ta karye.
Ya Allah, ka gyara min hali, ka bani hikima da fahimta, domin kada na zama sanadin hawaye ga waɗanda na ce ina so. Zuciya ba ta rabuwa, ko da kana da mata fiye da ɗaya. Idan ka ba ɗaya kulawa sosai, ɗayar zuciya za ta ji zafi